A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, ƙungiyar ɗaliban Arewa Ayu Madina, wanda take ƙarƙashin jagorancin Ittihadin Ɗaliban Arewa. A yau ma wannan tasha ta sake kawo mana wani shiri muhimmi wanda mai kallo da sauraro zan so ya zauna tare da mu domin ya bibiye mu tun daga farko har zuwa ƙarshe, domin abubuwa ne za a tattauna wanda za su amfanar da shi dangane da wani abu da zai faru a nan 'yan kwanaki kaɗan. Ba na son na fito da sunan shi saboda za mu ji bayanan abin daga bakin malam, shi shugaban abin, da kuma bakin malam shi ma wanda shi ne shugaba na ɗalibai baki ɗaya na Ittihadin Ɗaliban Arewa baki ɗaya. Da farko, ni mai gabatarwa wanda zai jagoranci shiri, sunana Ibrahim Shu'aibu Adam Abu Muhsin. Sai za mu je mu ji sunan shugaban ittihadi daga bakinsa, sannan kuma za mu ji shugaban shi ma shugaban abin da zai gudanan daga bakinsa. So da farko dai wannan za mu fara da kai domin mu san, masu kallo sauraro su san sunan malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni sunana Jibril Ahmad Hadeja, ɗalibi a wannan jami'a mai albarka, jami'a ta musulunci ta garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Malam Ibrahim ya ce ni ne shugaban wannan ittihadi mai albarka, wanda tafiya ce mai matsayi, mai tarihi da kuma tarin alkhairai tattare da ita.
So za mu tsallaka wajen malam na hannun dama na, shi ma masu kallo sauraro su san sunan malam.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni dan uwanku a musulunci, wato Muhammad Thani Idris Musa Abu Ibrahim daga jihar Bauchi a Toro Local Government, garin na Borno. A ni ne wanda zan jagoranci wato wannan daura da za a gabatar da ita insha Allahu tabaraka wa ta'ala a jihar Bauchi, wanda bayanansu za su zo dalla-dalla insha Allah ta'ala.
To malam, zan fara da shi shugaba na ƙungiyar ɗalibai baki ɗaya na Arewa. Menene shi wannan ittihadi? Ɗalibai za su suna ta cewa ittihadi, ittihadi. Shin menene ittihadi a taƙaice?
To, bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kalmar ittihadi kalma ce ta Larabci wanda tana komawa zuwa ga samun haɗin kai tsakanin wasu mutane wanda suka taru a wani waje, wanda kuma dai a ɓangaren ma'ana aka ce ittihadi muna nufin a ƙungiyar ɗalibai waɗanda suke karatu a makaranta guda ɗaya, ko da an samu bambanci ɓangaren tsangayoyi da ake karatu. Wannan dai shine ittihadi. Don haka ittihadin ɗaliban arewacin Najeriya a jami'ar musulunci ta Madina ana nufin ɗalibai waɗanda suka zo daga jihohi guda 19 na arewa, har da Abuja kenan ko? Ko in aka ƙara Abuja ta zama 20. To waɗanda suka shigo suka zo jami'a ta wannan jihohi suka haɗu aka buɗe wannan ittihadi saboda haɗuwar yare wanda ya zama kusan yare ko yare guda ɗaya da yake haɗawa, hakanan da al'adu da kuma dai masalih da yawa waɗanda suka haɗa, sai aka kafa ita wannan ƙwarya-ƙwarya ƙungiya wanda take lura da karatun ɗalibai a ita jami'a ɗin ta hanyar ba da shawari wa juna. Hakanan take kuma ƙoƙarin tsara shirye-shirye wanda za su taimaka wa 'yan uwa waɗanda suke neman ita wannan jami'a mai albarka waɗanda suke gida. Haka kuma take gabatar da abubuwa na ilmantarwa da kaiwa abubuwa da aka kwasa na ilimi da kuma ladabi da kuma kyawawan halaye da kuma kyakkyawar aƙida zuwa ga mutane baki ɗaya. Wannan dai shine a taƙaice abin da ake nufi da ittihadi. Ittihadi kuma yana da tsari na shugabanci, akwai shugaba, akwai mataimakin shugaba, akwai sakatare, kamar dai kowace ƙungiya akwai wa'annan abubuwa ɗin. Ana yin zaɓe dukkan shekara 2 domin fitar da wanda zai jagoranci abin da kuma waɗanda za su taimaka masa har zuwa wannan shekaru guda biyun, duba da kar ɗalibi a ɗebe masa shekarun karatunsa baki ɗaya yana shugabanci sai ya zama kamar an shiga lokacinsa da yawa. Wannan dai shine a taƙaice, wallahu a'lam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Ina fata mai kallon mu ko sauraren mu Yanzu kan bayanin ittihadi ya fito mai, tunda ka ji daga bakin shi shugaban ittihadin baki ɗaya, Malam Jibril, Allah ya saka da alkhairi. So zan tsallaka hannuna na dama, tunda malam an ce kai ne shugaban daura. Ita wannan daura, mecece ita daura?
Haka aka ce.
To malam, mecece dauran nan? Sannan kuma meye manufofin daura da ita wannan ƙungiya ta ɗaliban Arewa Ayu Madina take gabatarwa?
To bismillah, alhamdulillah. Ita wannan wato daura da wannan ittihadi tamu mai albarka take gabatarwa duk shekara, wato daura ce da take da manufofi masu yawa. Daga cikin manufofin shine manufan abin da ya kawo mu jami'a shine yaɗa wato yin karatu a abin da shafi mai zurfi da kuma yaɗa shi cikin al'umma. Manufofinta na ɓangaren ilimi kenan, ko mu ƙara kamar manufa ɗaya misali ta ɓangaren ilimi ɗin shine wato manufa ta abin da ya shafi a karantar da ɗalibai asalin madara na ilimi, musamman aƙidar musulunci, da kuma abinan jawo hankalinsu da su gane cewa lallai wato neman ilimi babu abin da ya kai shi daɗi, neman ilimi ba abin da ya kai shi muhimmanci. Idan mutum ya zama mai ilimi, to babu kuma abin da zai zo ya ɗaga masa hankali. Daga cikin manufofin ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa kuma shine abin da ya shafi haɗa zumunci tsakanin ɗalibai wanda suka gama karatu a nan jami'a mai albarka da kuma waɗanda suke karatu a yanzu. Za a je a haɗu, wani ɗalibin ma tunda suka gama karatun, wato aka koma gida, wani yana Maiduguri, wato yana jihar Borno, wani kuma yana can abin da shafi Kebbi, ko kuma yana abin da shafi ɓangaren Abuja ko wani mai kama da haka. Sai ya zama haɗuwan ma ba ta yiwuwa, sai dai a dinga waya. To amma ire-iren wannan daurori da ake shiryawa da seminoni da ake shiryawa, to yana haɗa wato zumunci, ya ƙara alaƙar juna. Daga cikin manufofin wannan daura tamu mai albarka, tana fito mana da mas'uliya mai girma da yake kanmu na da'awa, ta yadda ita wannan daura idan ta zo, kamar da bayanin da ya zo nan gaba, ba wai tana tsayawa ne kawai akan abin da ya shafi ɗaliban ilimi da aka ibe su da su karatu a wannan daura ba, a'a, hatta masallatan gari akan sa musu karatuttuka a masallatayya, hatta abin da ya shafi ƙauyuka akan je a yi da'awa, hatta abin da ya shafi manyan gari akan kai musu wato gaisuwa na ban girma. Daga nan kuma a tattauna kan harkoki na addini da kuma abin da zai ba da wannan al'umma mafita. To wannan ta ɓangaren abin da ya shafi wato manufan wannan daura ta ɓangaren zamantakewa kenan. In mun koma ta ɓangaren abin da ya shafi idara, wato jagoranci, to wannan daura tana da cikin manufanta shine koya wa ɗalibanta wato jagoranci. Tunda watakila shekarun baya da ta gabata, in mai sauraro yana biye da mu zai ga cewa ni ne shugaban ittihadin. To amma kuma wannan karan sai ya zama a'a, ni ma talakan shugaban ittihadi ne. Yawa, to kenan ni na an gwada ni an ga irin jagoranci na, to a ce to wane shi ma a gwada shi a ga irin jagorancinsa. Kamar yadda shekarun baya za a ga cewa Malam Yunus, ko in ce Malam Husaini a daurar Kano shine shugaban daura. Malam Yunus kuma a daurar Naija shine shugaban daura. To yanzu gashi an zo daurar Bauchi an ce wai ni dan ƙaramin cikin su ni ne shugaban daura. To kaga wata shekara kuma watakila za a ce wani shi ma shine shugaba din. To a cikin shugaban, a ƙarƙashin shugaban daura ɗin nan kuma akwai lijan su kuma. Wannan hatta ita dauran da aka ce za a yi ta, to shugaban ittihadi ya samar mata da lajina. Wato ma'anar lajina shine abin da shafi majalisa da yake zama kwamiti da yake zama domin ya ce abu kaza mai kyau ne a yi shi, abu kaza ba kyau a bashi. To sai ya zamana wannan lajina din sun fitar da inda za a yi daura bayan jihohi kamar guda biyar sun nemi a je a yi wannan daura ɗin. Ƙarshe da aka karkare cewa za a garin Bauchi. To wannan dai shine kaɗan daga cikin wato manufofin wato wannan daura ta mai albarka. A manufofin suna da yawa, zan tsaya haka.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Duk da haka dai har yanzu abin maganan na wajenka, zan koma wajenka. Duk da dai ka ɗan fara haska ina ne za a yi daura, shi waje kenan a wace jiha ce. To amma dai a haska sosai, a sa fitila mai hasken sosai a haska wurin da za a yi daura, sannan kuma yaushe ne lokacin dauran shi kanshi.
To wannan tambaya tana da muhimmanci saboda guri da lokaci a su ne gimshiƙin duk wani abin da za a yi. Duk abin da za ka yi shi, to ka iyakance masa guri ko muka iyakance masa lokaci.
To alhamdulillah, wannan daura mun iyakance mata gurin da za a yi, shine jihar Bauchi, a cikin garin Bauchi, a wata makaranta da babban malaminmu ke ginawa, shine Dr. Ibrahim Disina. Yana gina wata makaranta, babbar makaranta wanda muke addu'a Allah ya mata albarka, kuma an sa mata sunan babban malaminmu marigayi, shine Sheikh Zarban, wanda kowa ya san shi da wannan suna.
Allah ya gafarta mishi.
Amin, Allah ya masa rahama. A cikakken sunan shi shine Muhammad ibn Abdullah Az-Zarban. To amma dai Zarban din yawanci mutane suka sani, kuma limami ne na masallacin Quba. Da zaka tambaye shi ina ne ƙasar ku, wataƙila zai iya cewa Najeriya, saboda yadda yake tsananin son Najeriya, yake son ɗaliban Najeriya. Kuma hasali ma duk wani wanda ya karatu a wannan jami'an zaka samu kusan ta hanyarsa ne ya zo wannan jami'a, tun daga kan asalin manya-manyan malamai su Imam Ahli Sunna Malam Abdul Wahab, su Malam Jafar da su Malam Dr. Sani da makamantansu, dukansu ya zama su kaman uba ne. To mu kuma jikokinsa ne. Mu ni ma da nake maganan nan, shi ya mana wato taskiya muka zo wannan jami'a mai albarka.
Tabbas, babu shakka na ga hoton shi da Malam Jafar kam, tabbas a tsohon hoto haka.
Yawwa.
Ashe abun na da tarihi.
A yana tarihi ƙwarai da gaske. Saboda haka yana matukan son Najeriya. Yanzu ba dan kan na faɗaɗa ba sai in ce ya fi ka sanin ma Najeriya ne.
Insha Allah.
Da shi Sheikh Zarban, Allah ya gafarta masa.
Amin ya rab.
Yau to saboda haka da ya gina wannan makaranta sai ya sanya mata suna Az-Zarban Academy.
Insha Allah.
Wato saboda tunawa da wannan bawan Allah, ba wai shi ya gina ta ba, ba kuma shi yake ginawa ba, amma saboda asalin cika wato abin da shafi wafa'i. Idan mutum ya ma abu mai kyau, kai ma ka kai masa wafa'i, sai aka sanya sunan shi. To wannan makaranta ne za mu yi daura, kuma makaranta ce mai kyau. A kuma insha Allah tabaraka ta'ala muna sa ran wato buɗe, dan an yi makarantar ba a buɗe ta ba, za a buɗe ta da daura. To muna fata wannan dauran za ta zama asalin wani bubuɗin alkhairi da arziki wa wannan makaranta.
Insha Allah.
Ubangiji sa albarka.
Amin.
Wannan shine gurin da za a yi daura. Sannan kuma akwai abin da shafi an shiɗa tare da dauran, kamar masallatai da sauransu da gurare da sauransu da yau da in mutum ya zo zai gani. A yau wato bayan wannan kuma sai magana akan lokaci. Lokacin da za a yi daura, da ikon Allah a za mu fara daurar mu wato a ranar 10 ga watan Julai. A ranar 10 ga watan Julai zuwa 20 ga watan Julai. Muna sa ran Asabar ne muke sa ran za mu rufe daura ɗin gaba ɗaya, kowa ya koma inda ya fito. A wanda ina tsaman ya daidai da 4 ga watan Muharram kenan zuwa 14 ga watan Muharram. To wannan lokaci insha Allah za a gabatar da daura, da fatan Allah ya ba mu ikon gabatarwa, ya ba mu ikon halarta, ya ba mu ikon amfana.
To malam, muna godiya. Shugaba, zan dawo wajenka yanzu. Mun ji waje da kuma lokacin da za a yi daura. To yanzu mai kallo da sauraro ko ɗalibin ilimi wanda yake so ya halarci wannan daura, wace hanya yake da ita ta samun shiga ita wannan daurar?
Eh to, kan wannan nukta ɗin, ittihadi ya duba ya ga kamar yadda malam ya fara faɗa, ittihadi ya kafa kwamiti na musamman, wanda kwamiti ne wanda yake haɗa dare da rana baki ɗaya yake aiki cikinsu. Tun farkon wannan shekara ɗin, bi ma'ana tun lokacin da aka kammala daura ta ƙarshe wanda ta gudana a jihar Niger State, jihar Niger, aka kafa wannan kwamiti ɗin kuma ya fara aiki tun bayan dawowa wannan gari mai albarka. Bana ina iya tunawa cewa wannan kwamiti ya zauna zamammaki da ba za su gaza 10 ba akan wannan daura ɗin. Kuma sun kafa wasu kwamitoci ƙanƙana a cikinsu wanda aka ɗora musu wasu ayyuka wanda duk yanzu kusan an kai ga gaci a kansu. Don haka zan yi amfani da wannan dama ɗin na ƙara yin addu'a ta alkhairi da jinjina, duk da ba sa buƙatar wata jinjina, amma dai addu'a ɗin ta alkhairi wanda za ta zama tashji'i da kuma ƙarfafawa, lalle muna yin ta ga wannan kwamiti mai albarka. To kwamitin nan daga cikin abubuwa da suka rubuta kuma suka tsara na hutta na daura, daga ciki akwai zai zama ɗalibi zai sami damar shiga wannan daura ɗin ne ta hanyar ittihadin jihar, ittihadin ɗalibai masu karatu a Jami'atul Islamiyya daga jiharsa. Misali, ɗalibi ɗan Kano to zai tuntuɓi ittihadin ɗaliban Kano wanda suke karatu a cikin Jami'atul Islamiyya, sai su sanar da shi ga hanyar da za su bi wajen ɗaukan ɗalibai ɗin. Wanda umuman dai asali kowane ittihadi in aka koma hutu suna yin daura su ma. To mun sanar da shugabannin ittihadodin jihohin, mun ma yi zama da su kan cewa muna fatan wannan karan zai zama kowane ittihadi ya yi daurarsa kafin wannan daura ta Arewa baki ɗaya. Sai ya zama waɗanda suka samu nasara ko kuma aka musu interview ta wannan daura da suka halatta su ne za a kawo. Amma kuma mun bar abin a buɗe kan cewa ittihadi zai iya bin hanyar yin jarabawa ko interview ko kuma tarshihi, bi ma'ana a bawa wasu malamai ko wanda ake darajanta su damar su kawo ɗalibai ɗin da suke da tabbacin cewa za su iya ita wannan daura ɗin da za a yi. To don haka dai a taƙaice mutum zai sami, ɗalibi zai sami wajen zama.
A kowace jiha ce kenan ko kuma jihar Bauchi kawai?
A kowace jiha, sauran jihohi
su za a ba da malamai su.
Eh, za a ba da, eh, na'am, kowace jiha wannan mun ba su dama kashi uku. Imma ya zama su yi daura su fidda zaratai ɗalibai waɗanda za su halarci ita wannan daura ta Arewa, ko kuma su gudanar da wata jarabawa wanda ta hanyar ta ne za su gane ɗaliban da suka cancanci ita wannan, ko kuma su bi wata hanya ta tazkiya malamai ko abin da ya kama da haka. Wannan shine adhafu abin ɗin ma'ayir ɗin da aka ɗan ba da. To wannan dai shine hanyar da ɗalibi dai abin don haka wannan duk wanda yake son ya san haka zai iya tuntuɓar kowane ɗalibi ne wanda yake karatu a wannan jami'a ɗan jihar su, shi kuma zai sadar da shi ya har ga shugabannin ittihadin su, ta nan zai iya samun shiga wannan daura. Allah mana jagora.
Malam shugaba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Zan sake dawowa kan ɓangaren shugaban daura, dan kamar shugaba ya ƙara buɗe ma aiki kaɗan. So yanzu an ji hanyar da ɗalibai za su iya shiga daura. To kowa ya sani ɗalibi yana zama ɗalibi ne yayin da ya samu mai koyar da shi. So su waye za su koyar a wannan dauran? Wasu kalan mutane ne ko malamai ne za su koyar a wannan daura? Shi ma mai kallo da sauraro zai so ya sani.
To abin nan, wannan daura dai a malaman da su karantar ba wasu malamai ne wanda ba ku san su ba. Yadda dai muka saba yin daura, to mun saba dai su ɗaliban da suka zo suka samu karatu a nan a gaban manya-manyan malamai da suke karantarwa a wannan jami'a mai albarka da kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su ne suke zuwa su karantar. To amma wannan karan fa mun samu wata dama kuma wanda nake muku albishir da ita. Akwai kuma manya-manyan malamanmu a nan jami'a sun kai mutum uku wanda suka tabbatar mana cewa za su zo wannan daura tamu. Kuma yanzu haka ma wato hanyar tafiyan sun ya kankama, a kawai suna jiran lokacin yayi ne, da ikon Allah mu gansu sun hallara wannan daura. To ga dauran da malaman mu za su zo, mu ma kuma ga mu nan, to ga ba ka bari a barka a baya ba. Mai tambaya zai iya tambaya, to wannan malaman sun zo wa'azi ne za su mana ko kuma za su karanta da wasu muzakkira?
Tabbas.
To tuntuni a an wannan lajina da wato shugaban ittihadi ko in ce ittihadi ta kafa ta, sun zama ta musamman sun shirya muzakkira. Muzakkiran da ta ƙunshi maddodi kamar haka. Madda ta farko akwai aqida. Wani littafi ne ma, Lum'atul Itiqad ko? Lum'atul Itiqad ko kuma wani mai kama da wannan. Yawwa. Madda ta biyu akwai abin da shafi tafsiri, wato qawaidun fit tafsir. Qawaidu fit tafsir. Yawwa, madda ta uku akwai fiqhu, wanda shi kuma fiqhul mu'amalat ne, wanda je wancan daura da muke ta Mina ya ji wani littafi gangariya wanda malam ya karanta mana shi, Malam Abubakar Muktar a Yola a wannan daura din. To wannan littafin ne muka asalin tsara shi, muka gyara shi, muka naƙaha shi, muka rattaba shi, ya koma shi ne muzakkiran wannan madda din. Ɓangaren mu'amalat kenan. Sai kuma ɓangaren abin da shafi ƙawa'id da kuma alƙalanci, sai muka sanya ƙawa'id fil ahkami sultaniya, cewa ƙa'idoji da suke magana akan alƙalanci da yadda za a jagoranci kowace gwamnati ce. Ka kenan ga ilimi kuma ga iya jagoranci. Yau to wannan yana ciki. Sai wata madda na manta ne? Sai kuma ɓangaren abin da shafi sunna, sai muga maimakon a kawo matanin hadisi a karanta, tun daga shi wato an fara ma yaƙi da sunnar, to sai muka sa madda mai suna addifa'u anis sunna, wato ba da kariya wa sunna. Ɓangaren mustalahul hadith, wannan su ne. To yawa usulus sunna ne, ba ilmatul itiqad ba, usulus sunna ne za a yi aqida. To wannan su ne maddodi guda biyar wanda za a karantar a wannan daura. Sannan bayan wannan akwai kuma abin da shafi anshida, ko akwai tambayansa daban?
A bismillah dai yana ga kashi.
Yawa, akwai anshida wanda shi shugaban daura kuma a nan Shi ne kuma shugaban lajinan an shida din.
An shida.
Wato ya zama shugaba kuma ya zama kuma shi ma shugaban lajina.
Shi ma Shugaban lajina.
Yawwa, a ƙarƙashin shugaban daura kuma sake dawowa.
Masha Allah.
To haka dai damun kamar da muka faɗa, daga cikin manufan dauran akwai koyar da shugabanci.
Shugabanci, tabbas.
Koyar da shugabanci. Yawa, to saboda haka wannan an shifa din ya ƙunshi karantarwa a masallatan garin Bauchi da wajen garin Bauchi. Ba za mu je wata jiha ba in ba dai wata maslaha azima kabira ta tabbata ba, ba za mu fita daga garin Bauchi ba. Amma kamar makwabta misali, in akwai wata maslaha muna iya zuwa kamar Bilato, Jos kenan, ko kuma aje kamar Gombe ko wani mai kama da wannan.
Makota dai kenan.
Makwabta kenan. Yawwa, ba za mu fita daga nan ba. Sannan akwai abin da shafi da'awa, wanda yau ma muke magana da shugaban wato Izala Gwallaga a nan garin Madina, ya zo aikin haji. Muke tabbatar masa cewa lallai za mu fita hatta abin da shafi kiran wanda ba su musulunta ba su musulunta da ikon Allah. Wa in kana ba shine babban manufan dauran ba, amma dai saboda a nuna muku cewa yawa dauran ta ƙunshi abubuwa da yawa, kuma insha Allah kowa zai amfana da wannan daura da ikon Allah.
Allah ya taimaki shugaban daura.
Yawa, akwai abin da na so in ƙara, afuwan.
Na'am, bismillah, Bismillah.
Afuwan malam. Abin da zo ƙara shine akwai kuma abin da shafi daura da za a yi wa a'imma da kuma abin da shafi du'at din ma. Yawa, du'at ɗin, yawa, su ma duk yana ciki. Za a yi wa limamai da kuma du'at, wato yaya za ka kira wanda bai musulunta ba zuwa ga musulunci. Sannan in ka je wanda misali yake ma inkarin abu, misali kamar da aka samu yan bid'a suna inkarin sunna, to zagin su za a yi ne ko kuma za a je musu da usulubin da annabi ya je wa Qurayshawa a garin Makka da makamantansu? To wannan insha Allah zai zo da ikon Allah.
Lallai babu shakka wannan daura ta ƙunshi abubuwa, kuma kamar yadda na fahimta ana samun ci gaba. In aka yi wannan dauran tana buɗe ido akan wani abu da za a yi a daura ta gaba, tunda mun ji sababbin abubuwa. Ga wanda ya halarci ta baya zai ga cewa an ƙara sababbi. So haka dama duniya take, ana samun ci gaba. So shugaba, kafin mu rufe shiri zan dawo gare ka, shugaba na Ittihadin Arewa. So kusan abu na kusa da ƙarshe shine tagomashi na halartar ita wannan daura. Duk da dai shugaban daura ya haska mana tagomashi guda ɗaya na samun zuwan malamai daga wannan ƙasa kai tsaye zuwa can. So wannan tagomashi ne babba. To amma dai ɗalibi zai so ya ƙara ji, to wani tagomashi zai samu bayan ya zo, tunda yanzu ya ji guda ɗaya?
To Allah ya saka da alkhairi. Kusan dai gaskiya akwai fawaid masu ɗimbin yawa wanda mutum zai samu idan yana halartar irin wa'annan karatuttuka da ake haɗuwa ɗaliban ilimi daga wajaje daban-daban. Daga cikin tagomashi ɗin, za ka haɗu da ɗalibai wa'anda ka fi da wanda suka fi ka, wa'anda ka ga himmar 'yan garin nan, ka ƙaru da su, kamar yadda yake cewa ko alam tara anna rukudal ma'i yufsiduhu in sala taba wa in lam yajri lam yatibi. To zaka ga irin wannan daurat ɗin za ta haɗa ka da ɗalibai wanda za su ƙara maka himma akan kanka. Sannan kuma za ta buɗe maka ido kan cewa fa in ka gaza a wani fanni, to fa ga fa abokai wanda wasu ma ba su kai ka shekaru ba, wasu ba su daɗe cikin ilimin ba kamar yadda ka daɗe, amma sun iya. To kaga wannan zai ƙara maka himma. Na biyu, ita wannan daura ɗin idan aka yi ana gabatar da jarabawa wanda ake tantancewa wa'anda suka sami fitowa. Ba zan ce nasara ba, tunda duk wanda ya halitta wannan daura ɗin, kamar yadda aka yi bayani, sai ma ya ci nasara ne a daurar jihar su ko kuma ya ci wata jarabawa, kaga mai nasara ne.
Nasara kan nasara.
Kawai dai fitowa wanda aka samu suka fito, ana musu kyautuka da suka shafi littattafai dai iya yadda shi ittihadi zai iya. Sai kuma ana gabatar musu da neman jami'a, wannan jami'a da muke ciki, har ma da wasu daga cikin jami'o'i na Saudiya, wanda daga cikin falalar Allah subhanahu wa ta'ala da karamcinsa, muna kuma fata ya ƙaro mana wannan karamci da falala tasa, an samu wasu daga cikin waɗanda suka halarci wasu daurori da suka gabata, daura ta farko ta Kano da kuma daura ta Niger, kuma har ma sun sami admission ta hanyar wannan applying din da aka musu a wannan jami'a. To kuma wannan karan man Allah yadda ana nan ana shirye-shiryen wannan ƙoƙari insha Allah ta'ala. Sannan kuma tagomashin dai suna da yawa. Bayan wannan kuma gashi malam yadda ya ishara kan cewa shi fa ilimi fa ba karanto shin bane kaɗai, dole sai an koya maka yadda zaka isar da shi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗan magana mai irin wannan ma'ana ɗin, bi ma'ana in ka iyo ilimi to kai ma sai an koya maka yadda zaka isar da shi, saboda akwai wannan. To wannan ma daura ɗin za ta rakkaza sosai kan wannan, da kuma Ɓangare abin da ya shafi akhlaqiyat, abin da ya shafi aqida, at-ta'amulu ma'al mukhalifin, ma'ana mu'amala yadda za ka yi da wa'anda kuke da saɓanin fahimta ko aqida ko abin da ya kama da haka, duk dai da sauran wa'annan tagomashoshi na ilimi da na rayuwa da na gogewa da na ɓangaren abin da ya shafi maharat, bi ma'ana skills wanda mutum zai koya ta ɓangarori da dama. Wannan daura ɗin tana nan ta shirya domin ta isar da wa'annan saƙonni da kuma tagomashoshika masu yawa.
Muna godiya shugaba, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu abin da nake da shi na ƙarshe shine a nan zan sake komawa wajen shugaban daura, duk da shugaba kai ma zan dawo. Akwai ƙila wani abu da kake so ka faɗa wanda ƙila bai fito cikin tambaya ta ba, ko kuma wani ɗan ƙarin haske da minti 3 zuwa 4 insha Allah za ka iya ƙara mana, ko da wata falala ce ko kuma wani abu ne da ya kamata dai ɗalibai su sani ko kuma masu kallo da sauraro baki ɗaya.
Eh to, ni abin da zan ƙara da shi shine lallai 'yan uwa mu ɗauki wannan daura dama ce Allah ya ba mu wanda wasu ba samu wannan damar ba. A galibi mutum yana samun ci gaba ne gwargwadon yadda ya samu a lokacin da ya zo ana ci gaba. Shi yasa da aka ga yawanci ɗaliban Najeriya galibin su za su zo jami'a sun haddace Ƙur'ani, amma sai ka zaga ɗalibin da ya zo daga America ko ya zo daga abin da shafi India ko kuma ya zo misali daga Sin, wato China kenan, sai ga cewa bai ma iya haddan Ƙur'anin ba, amma kuma fa inda za a bincika ya fi ka kaifin basira. To mu ɗauki wannan daura ɗin wato wata dama ce Allah ya ba mu, mu tsaya mu ribanta da ita. Wani zai ce ya zan yi in je daura in tashi tun daga wato Kaduna in tafi Bauchi, kuma ban san ina dan zauna ba, ban san ina zan kwana ba, ban san ina. To lalle wanda ya faɗi wannan bai san ma menene neman ilimi ba, saboda magabata da suke neman ilimi to suna yi ne kawai iyakacin bakin ransu. Don in kun karanta wato littattafai da suke bayani akan wannan, lallai za ku gazgata ni kan wannan magana, kamar abin da shafi Suwar min Sabar Ulama ala Tahsil ko da kuma Qimatu Zaman na guda guda biyu na Abu Ghudda ko littattafai ne da aka rubuta su akan wato yawa, da kuma Ar-Rihlatu fi Talab al-Ilm da makamantansu. Ko kuma an karanta kamar irin siyar ma za ga an ka kawo kowane malami za a kawo wato yadda ya nemi ilimi, sai ga cewa abin fa ba mai sauƙi ba ne. Saboda haka idan mutum ya ji cewa ba zai sha wahala a wajen neman ilimi ba, to lallai haƙiƙa gwanda ya haƙura da neman ilimin ya koma abin da ya shafi sai da kasa dankali a kasuwa ko kuma tallan gwaza ko wannan mai kama da wannan. Amma shi ilimi kan dole sai an sha masa wahala. Saboda haka yunwa ko wahala ko nisan tafiya ba ta hana ɗalibi neman ilimi. Allah ya ba mu ikon halarta. Abin da zan faɗa na ƙarshe shine lallai mu kyautata niyya, mu kyautata niyya. Duk wanda ya kyautata niyya to Allah zai sauwaƙe masa hanyar isa zuwa abin da yake nema. Allah ya ba mu kyakkyawan niyya kuma ya ba mu ikon ribata da abin da aka ba mu.
Eh shugaba, kafin ka ƙarasa, kamar na manta ban tambaye ka, shin tunda Bauchi ce mai masaukin baki, tunda dai aka faɗi kalmar masauki, to tabbas akwai wajen kwana kenan ga ɗalibai?
Eh to gaskiya kuma lallai an yi tuya an mance da albasa kenan, tunda ba mu faɗi cewa abubuwan da aka tanada wa ɗalibai ko wa malamai ba.
abubuwan da aka
Na'am.
Yawa, yanda muka saba yin daura a baya mukan ba da ɗalibai masauki. To masauki mafi alkhairin masauki kuma shine gunda Allah ya fi so a duniya. Ina ne Allah ya fi so? Masallaci.
Masallaci.
To daman a masallaci muke ajiye ɗalibai. In kuma mun samu wani ci gaba to za mu faɗa musu insha Allah ta'ala lahiqan, amma a yanzu babu wani abun nan. To dai shugaba, abin nan me dan ce dai Mai gabatarwa ya matsa, ya matsa, ce ya batun kuma da'ami, idgamul kabir kenan.
Mai gabatarwa.
To maganar da'ami shi ma saboda rayuwa ta zama yadda ta zamo, mun kuma lissafa kuɗin mun ga kuɗi ne mai ɗimbin yawa, sai muka ce za mu dakata da maganar abincin nan. Saboda haka duk wanda ya zo dauran Bauchi a babu abinci a yanzu haka, sai dai kuma wani abu ya canza za mu faɗa muku. Wato ba maganar ciyarwa a yanzu haka. Iyakacin abin da za mu baku shi ne za mu baku karatu kyauta, a gurin kwana kyauta, muzakira kyauta, ilimi kyauta, a har ma da wani abin da ba da a rasa ba na kyaututtuka.
Masha Allah.
Ma yau wato amma magana abincin nan mun lissafa mun ga yana da yawa gaskiya, har yanzu ba mu yanke wani abu akai ba, amma ku yi tawon addu'a, ku samu a cikin addu'a. Muna fata a samu hanyar da tunda wannan daura ce wani zai iya ɗauka cewa wani yake ɗaukan nauyin dauran. A ko da wasa ba wani mai ɗaukan nauyin dauran nan, babu shi. Mu ne muke haɗa kuɗin mu Mu kuma faɗa ma wani mu ce lallai muna buƙatan a mana kaza. Misali kamar muzakiran daura. Mun tashi da muzakkira, muka lissafa muka ga za ta ci 1,100,500.
Muzakkira kawai?
Muzakkira ta daura kawai, tunda da mun yi kwafi abin nan 750 ne. Yawwa, to sai muka ce to yanzu mu wa zami? Sai muka ce ai ya kamata ɗaliban da suka gama jami'an nan su ya kamata su yi, tunda wancan shekarar ma Dr. Sani shi ya mana, Dr. Sani Rijiyar Lemo shi ya mana abin nan. Muka ce to ya kamata mu samu wani wanda yake mai jini a jika cikin ɗaliban da suka gama jami'a, mu ce musu yayi. Yana kiran na farko sai ce zai, shine Malam Mansur Isa Yalwa, kuma dan Bauchi ne, kuma a Bauchi za a yi daurar. Ya ce zai a bincika nawa ne. Ana bincikawa kuma muka faɗa masa, ya turo da kuɗi. Yanzu haka an abin nan, ko da yake akwai wanda kuma ya cika 500,000 ɗin, shine Ahmad. Shi yanzu haka ma muna tare da shi a Madinan nan, shi ma ya gama jami'a. To kaga kenan mu ne muke haɗa kuɗin tsakaninmu. Yanzu haka shugaba ya buɗe mana gidauniya, wannan ya kawo 10,000, wannan kawo 100,000, wannan ya kawo 500,000, wannan ko dai kowa dai gwargwadon ƙarfinsa. Haka ɗalibai suke haɗawa. In akwai wanda yake ganin cewa zai ɗauki nauyin dauran daga farko zuwa ƙarshe, to lallai wannan babban aikin lada ne. Allah ya ba mu ikon yi. Wannan ne ina ganin shi na taƙaice.
So yanzu mai kallo da saurare, a taƙaice ka ringa bibiyan mu a ƙarƙashin shafukanmu na Facebook da kuma YouTube channel mai suna Ɗaliban Arewa Ayu Madina domin samun wani ci gaba akan wayannan bayanai da ya gabata da ƙarƙashin shugaba na Ittihadi da kuma ita shugaban daura baki ɗaya. Sai shugaba, kai ma za ka yi bayani, kila akwai wani abin da kake so ka ƙara. Komai ya isa? To alhamdulillah. Godiya ta musamman ga shi shugaban Ittihadi da ya shirya wannan zama gaba ɗaya, sannan kuma shugaba ta musamman, shugaba shi ma na musamman na daura. Godiya ta musamman ga shi shugaban daura baki ɗaya, Malam Muhammad Sani. A madadin ni Ibrahim Shu'aibu Adam nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Masha Allah, masha Allah. Allahumma barik.
Amin.
Allahumma barik. Allahumma barik.